Ɗan sanaben masoyi shi sanabe yake yi, ya saka mutanen gari duka kana kayi. Ɗan sanabe ne, ɗan sanabe ne, ɗan sanabe ne, ɗan sanabe ne. Ba zai dinga koyi da kyawun ayyuka ba, idan ramuwa ce ba zai canzo nufi ba. Laifi ba zai zarce wani katon tudu ba, ba wai don a fifita ƴaƴaye kawai ba. Shi dai ɗa na kowa ne, ba ni na faɗi ba, da ni na faɗa da ba zan kai ma gaci ba. A kyautata rayuwa ba halin gudu ba, idan baka iya ba ka ce kai baka iya ba. Sanabe salo ne da
Wannan ai kamar na san shi ma.
To dama ai ba ɓoye ba ne, kusan sananne ne ma. Saboda haka da Allah ka yi ƙoƙari, ina son ganin sa. Ka yi duk abin da za a yi domin in samu ganin sa yanzu da Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Sannu ko?
Yauwa sannu. Kai ne Salisu?
Eh, ni ne.
Ina zuwa.
Ke? Me kike nufi da haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi.
Wayo Allah na! Wayo! Ka ƙyale ni mana! Ta ya za ka dinga riƙe ni? Wayo na shiga uku! Wayo! Wayo Allah na!
Me faru? Me kai mata? Me faru? Me kai mata?
Wallahi tallahi kawai ni kawai shigowa ya in gaya maka ko ya cace me ne ya rinka jijjiga na. Yana shigowa ina zaune ina karatu. Ƙarya kake yi.
Wallahi sharri take so ta yi mun. Wallahi ban taɓa ganin sa wallahi.
Wallahi tallahi yana jajjaye mun kaya na.
Zaki bayani mu je ofis. Ka zo mu je. Zaki bayani. Yalla bayani dan Allah zaki bayani. Get out Allah. I said get out.
Ƙaramin ɗan iska. Ni zai gwada wa iskanci. Bari mu je kuma mu ba da bayanan ƙarya. Na gama aiki na.
Ita rayuwar duniya ba sai da sauri ake ba, halayen ɗan adam ba duk guda ɗai suke ba. Shi taimako zuciya ce ba wai da baki ake.
Ashe abin da ya faru da mutumin ki kenan?
Wa kenan?
Salisu.
Me ya same shi?
An kama shi zai yi wa wata yarinya fyaɗe a department ɗinsu.
Fyaɗe kuma?
Ehe.
Ba gaskiya ba ne ba.
Ke har yaushe kika san shi da zaki ba da shaida akan shi?
Na tabbatar da cewa Salisu ba zai taɓa yin wannan abu.
To saboda me?
Na yadda da Salisu.
Ta.
To yanzu yana ina?
Yana can hannun security. Kuma kin san duk wanda ya aikata haka a cikin makaranta korar shi ake.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ke Allah ma ya taimake ki da baki ya farwa ba.
Ah, kin ga.
Ke kuwa ba ta yadda ba. To yanzu da ko na cikin ka ne ai baka shaida.
Wallahi ko yaushe ma suka haɗu.
To Allah dai ya kyauta.
Amin.
Lafiya na ganki haka? Me ya faru?
Me ya faru? Ya nake a wannan halin?
Salisu.
Me ya faru? Yi shiru ki faɗa mun me yake faruwa. Please, yi shiru ki faɗa me yake faruwa. Yana ina?
Ga mashi yana can wajen security.
Security? Ina mu je, zo mu je, inna lillahi, zo mu je. Mu je office security.
Mai gyara ba shi ɓanna sai in ba gyaran yake ba. Mai buƙata.
Haka, abokina. Ya mu sani, ya gaskiya. Wallahi, wallahi na rantse da Allah ya labai, wallahi ƙarya take mu. Ƙarya ko? Ƙarya ko? Ka gaya mun sai maka. Wallahi tallahi ban san ta ba, ƙarya take mun kawai, sharri ta mun.
Baka san ta ba? Kace baka san ta ba?
Wallahi tallahi sharri ta mun, na rantse da Allah ban san ta ba.
Baka san ta ba ne ka kira ta a waya?
Wallahi tallahi sharri take mun.
Baka san ta ba ka waya?
Wallahi tallahi ban san ta ba, wallahi tallahi na rantse da Allah ban san.
Ke?
Za ki bari yanzu nan.
Ya gaskiya. Zo Allah. Allah bai sa. Mun tambaye shi hannun amsa ba.
Yallaɓai, wallahi taurin kai ne gare shi, mun buge shi, mun buge shi, ya ƙi faɗi gaskiya. Mun yi, mun yi da shi, ya ƙi ya gaya mana gaskiya, shine ya sa muka ci dukan sa, yallaɓai.
Kai, kana so ka bai kanka wahala, mu ma ka ba mu?
Yallaɓai, ta ya zan amsa laifin da ba ni na aikata ba?
Amma mun duba wayarta, mun ga kiran da kai mata. Baka da mugun nufi akan da zaka kira ta? Eh?
Wani malami ne ana ce masa Malam Rabi. Ya kira ni har ofis ɗinsa, ya bani lambar wayarta, ya ce in kira ta zan koya mata karatu. Assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Malam, barka ne.
Yawwa, barka dai.
An ce kana nema na. Shi ne na zo.
Kai ne Salisu Hashim?
Eh malam, ni ne.
Salisu Hashim, abin da ya sa na sa a kira mun kai. Kana ji na? Ka saurare ni ka ji abin da zan gaya maka. Mun san irin hazaƙa da ƙoƙari da kake da shi a makarantar nan. Ta yadda muke jin ƙoƙarinka a wurin ɗalibai. Abin da nake so da kai shine, akwai yarinya ƙanwar abokina ce. Ina so za ka taimaka mata ta wurin harkokin karatunta domin ta samu ta tsira da kyakkyawan sakamako a wannan makarantar. Saboda haka zan baka lambar wayarta. To Allah sai ka neme ta. Saboda duk lokacin da za ku zauna tutorial sai a dinga gwada mata dukkanin abubuwan da ya kamata. Ina fata ka gane.
Gaskiya ne.
Yauwa, yanzu ba ni wayarka ko?
Yauwa, gashi.
Shikenan, malam.
Yauwa.
Insha Allah za a yi kamar yadda ka umarta.
Sannan ita wannan yarinya sunanta Zinatu. Do Allah a yi ƙoƙari yadda ya kamata. Na gode sosai, Salisu.
Ni ma na gode ma.
Allah ya taimaka.
Amin ya Allah.
Allah ya yi albarka a karatu. Na gode. A sauka lafiya.
Hello?
Hello?
Eh, Salisu Hashim ne.
Okay. Na gane. Ina kusa da ajin nan da ke kallon lab.
Ok, kina can?
Ko za ka iya zuwa mu haɗu?
To bari na zo na same ki.
Shi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Eh, ni ne.
Ina zuwa.
Ke? Me kike nufi da haka?
Me faru?
Ita rayuwar duniya ba sai da
Ki haka aka yi abin da ya faɗa?
Wallahi ƙarya yake yi, ba haka aka yi ba. Ban san inda ya sami namban wayata ba. Ya daɗe yana kira na bana ɗauka, da na ga ya matsa min da kira shine nake ɗauka. Ya kira ni ya ce min ya daɗe yana kira na na bashi dama domin mu haɗu. To shine na ce mai ni ban da lokacin wannan, ni karatu na ne a gaba. Sai ya ce da Allah in mai alfarma ko da sau ɗaya ne mu haɗu. Shi ne ya bi wani aji, yana zuwa ya kulle ajin, ya dinga cashi mata, yana jajjaɓe min kaya na. Ya kekketa min riga na. Shi ne fa na fara neman taimako, security suka shigo suka taimake ni.
Abin da ta faɗa ya fi zama gaskiya akan kai abin da ka gaya mana. Amma za mu tura a kira Malam Rabe, zai gaya mana abin da yake akwai. Security.
Yes, sir.
Yes, sir.
Jira mu abu.
Okay, sir.
Malam Rabe. Ka ji abin da ɗalibin ka ya faɗa. Shin kana da masaniya akan haka?
Kai, ai na ka sani, ka taɓa gani na? Oh, wato shaida za ka yi min kenan ko? Magana nake maka, shaida za ka mun?
Zan yarda da duk ƙaddarar da ta same ni, amma ba zan taɓa yarda ƙasƙantaccen malami wulaƙantacce irin ka ya sa hannu ya mare ni ba. Ko da zan rasa raina, idan ka taɓa ni sai na rama.
Tabbijan, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Chief security. To abin da nake so, babu yanda za a yi mu bar ɗalibi irin wannan marar kunya a makarantar nan. Ku cike duk wata takarda da ya kamata ku cike a Kai ta duk inda ya kamata domin a kore shi. Me amfanin zama da irin wannan? Za ka yi min shaidi? Har ka sani zo gaban chief security akan wata magana da ban sani ba? To wallahi tallahi sai ka bar makarantar nan. Aikin banza, aikin wofi. Kai kaya saka rena mana hankali. Chief security, a yi duk abin da ya kamata. A cike duk wata takarda kamar yadda na faɗa maka. Wannan yaron ya bar makarantar nan.
Ya zama dole. Sannan kamata ya yi haɗa da hukuma masu yaƙi da masu fyaɗe da cin zarafin mutane, a yi gaba da shi tun da ba shi da mutunci. Ɗan iskan yaro irin wannan.
Kuma Allah ya isa tsakanina da kai. Tunda ni za ka yi wa sharri. Banza. Na barka lafiya.
A ofis ɗina tun da aka makarantar mu taɓa samun ɗan banza irin ka ba.
Abbas, ya ake ciki?
Normal wallahi, yalo, ya garin ne?
Abbas, ka san me yake faruwa?
No.
An kori wallahi Salisu.
Ha, Salisu me yayi kuma?
Zinatu ce wai ta je wai yayi wa ko Zinatu fyaɗe ko me, ni ban san ma me magana ce ma gaba ɗaya a
Amma dai me zai yi da yarinyar nan?
To ni ma abin da na gani, yarinyar da ko kallo ni wallahi bata ishe ni ba.
Shit, shit.
Ka san yanzu mu za mu fi damuwa da wannan abin saboda wallahi yana taimaka mana ko don wani abin wallahi.
Mu abin zai cuta.
shiga Wallahi mu abin zai cuta, amma ka san yanzu ya zai Allah sai na mata abin da sai ta daɗe tana mamaki wallahi.
Dole ne. In muka ƙyale yarinyar nan ma ta ci bilis. Fa za
Sai mun keta mata haddinta. Ka bari an jima ma haɗu da kai kawai, yanzu zan je student affairs.
Zan je karɓa.
Ya kika ga mutumin?
Wa kenan?
Salisu mana. Gashi nan yanzu ya je yayi wani abin da aka kore shi a cikin makaranta. Munafiki. Yana tafiya sum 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 kamar mutumin kirki. Ai kuma ina ta faɗa miki. Wannan ƙawar taki ta kiyayi wannan yaron. Ta kiyaye shi, ta kiyaye shi, ta kiyaye shi, ta ƙi. To gashi nan abin da ya faru. Sai wani soko soko soko. Shiru shiru da shi, sum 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 zai wuce. To gashi nan ashe abin a cikin zuciyarsa yake. Wai ya rasa abin da zai aikata. Ya rasa abin da zai yi, abin kunya sai fyaɗe. To wallahi ki je ki same ta, ta ba a hankali. Kuma kuma wallahi Allah.
Mu ma abin ya ba mu mamaki. Dan gaskiya ban ji daɗin labarin ba. Sosai ma ban ji daɗin labarin ba, amma kawai sai dai Allah rufa asiri, amma kai ma kenan kana zargin cewa ya aikata haka.
Ah. Biri ya kama da mutum. Ke wai aka ne wai kina nufin wai abin wai a gemu yake? Dan kin gani da wani gemu wani menene menene?
Ka san Salisu dai mutumin arziki.
Ba wani nan, munafiki ne. Kawai ku Yana nuna muku ne.
Ta yaya kai ka san da haka? Abin da an nuna cewa zargi ne.
Babu wani zargi, ana nuna ne a fuskar shi mutumin arziki ne, amma zuciyarsa baka baki kirin take. Ko da zai da a ce za a yage zuciyarsa a wular kare ma ba zai ci ba. Munafikin banza.
Allah dai ya kyauta.
Amin.
Yauwa yauwa Malam Rabi, daman ni kai nake nema.
Zinatu, lafiya kike nema na?
Na yi komai yadda ka ce na yi, malam, an tafi da shi.
Madalla da jin wannan zance naki, Zinatu. Na ji daɗin wannan magana.
Kai malam, kai fa ka ce idan na yi aikin nan ya tafi daidai, za ka taimake ni ka gyara min duk subject ɗin da na faɗi.
To Zinatu, in ban da abinki, kin sani cewa ba ni da haƙƙin da zan gyara duk wata carry over wanda ba a department ɗina take ba.
Kai, malam, ka fita mana. Kai fa ka ce za ka kwashe min carry over na. Kuma ya za ka dawo kan min wannan magana? Haba, fita mana.
Kin ga, Abin da nake so ki gane shi ne, na department ɗina duk an riga an gyara miki su. Amma carry overs ɗinki na other department ɗin, sauran lecturorin za ki bi ki samu, sai a san yadda za a yi.
Ce mun fa kai da wanda yake department ɗinka da wanda yake na wasu daban duk za ka sa in gama makaranta na lafiya lau, sannan kuma yanzu sai ka faɗa rijiya. Fita mana, haba mana.
To kin ga, dakata. Abin da nake so da ke, da ni da ke muka yi wannan abin, ba na so kowa ya san abin da yake faruwa. Saboda haka ki kwantar da hankalinki. Zan san yadda zan yi in samu sauran lakcirorin, sai a san yadda za a gyara miki.
Na gode malam, yanzu kai magana.
A to ko ke fa, amma Zinatu kin zo a wani irin yanayi saboda Allah. Salisu Hashim, ka shiga hannu. To shikenan Zinatu, yanzu ina kika nufa?
Komawa zan yi aji.
To ba damuwa, ai sai mu je.
Haji Rabi. Wallahi, ai shi yasa neman shirin fyaɗe. To da ya ci gaba da yin abin da ya fi haka, wallahi ce manzan ɗan garkuwa da mutane ne. Yau baka ganin dama yaron ɗan kutubta da shi kamar kusa mai maraba? Ai Rabi, ai ban ma fara masa tsiya ba. In dai ba zai fita daga hanyar ta ba, wallahi batar da shi zan yi a duniya a daina ganin sa. Ah, yo eh ka ce ban da imanin ma. Ah, to a kansa na fara kisa? Wallahi.
Ban masoyi shi sanabe yake yi, ya saka mutanen gari duka kana kayi. Ɗan sanabe ne, ɗan sanabe ne, ɗan sanabe ne, ɗan sanabe ne,